Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. In cikin wannan gida na masu albarka, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. To, ‘yan uwa, ya aka ji kuma da shagulgulan salloli? To, masha Allah, Allah ya karɓa mana ibadunmu. Alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا من ظلمات العلم. اللهم أفتنا بفضلك ويسر علينا خزائن رحمتك. رب زدني علما وعقلا وفهما على قراءة كتابك الكريم وكلامك رب العرش العظيم. اللهم نور قلبي واشرح لي صدري وطلق لساني واستعمل به جسدي بحولك وقوتك ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين. Yawwa, ‘yan uwa, to kun ji mu da kwana biyu shiru. To yanayin ayyuka ne da shauransu, shi yasa suka ɗan ɓoye mu. To amma insha Allahu dai yanzu za mu ci gaba da kawo muku ma'ana abubuwa da yardar Ubangiji. Da wanda ma suke ta yi mana magana ta WhatsApp da kuma kira. To dukkanin dai muna ganin saƙonninku, sai dai a yi mana uzuri. A yi mana afuwa, ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah. Kuma kowa muna sa shi a cikin addu'o'inmu, in ma muka tashi a karatu, in ma muka tashi a wani aiki, kowa da kalan buƙatunsa na alkhairi, Allah ya biya mana alfarmar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To, ‘yan uwa, ga mun kawo muku wani sirri ne, shi ma wannan sirri ne na mallaka. To shi wannan sirri na mallaka amma kwalli ne. Ana haɗa shi da abubuwa daban-daban. Wanda kuma in dai mutum yana so, zai iya yi mana magana da yardar Ubangiji. Wato wannan ko mace ko namiji mallaka ce mai ƙarfin gaske, wanda kuma wallahi in dai ka yi ta, to da yardar Ubangiji insha Allahu, kowa kake so ka mallaka, in dai kuka ido huɗu da shi, to wallahi ya ji duk duniya babu wanda yake so irin ka. In ma mai gidanka ne kake so ka mallaka, in ma wata ne kake so ka mallaka, ko wani kike so ki mallaka, ko mijinki dai, ko dai saurayinki dai, ga nan duk dai ga nan dai. To da yardar Ubangiji in dai aka yi wannan, in Allah ya so ya yarda za a samu nasara insha Allahu. Shi ne muka ce bari mu kawo muku shi. Ga nan dai, wannan dai gidansa ne. Haka ake wannan ɗinsa. Amma dai ana ɗan abubuwa dai ga nan dai ba za dai mu ce komai ba. Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya taimake mu. Allah ya mana jagoranci akan dukkanin al'amurorin da muke yi. Da kuma abubuwan ma dai da abubuwan da ba mu sake muku ba, in Allah ya so ya yarda, duk wanda ya bibiye mu dai da yardar Ubangiji, saboda yanayin ayyuka ba zai yiwu a ce ko da yaushe muna sakin abubuwa ba, dole za a ɗan mana uzururruka. Insha Allahu. Amma dai muna nan ko ta WhatsApp ne in mutum ya mana magana, insha Allahu za mu iya yi mana bayani. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci.